Za mu daina sayar da man fetur ga duk 'yan kasuwa da ba su da rajista a faɗin Najeriya daga ranar 18 ga watan Satumban 2025. Wannan ita ce matsayar matatar man fetur ta Dangote daidai lokacin da ta dakatar da jigilar man kai tsaye daga tasharta, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A wata sanarwa da sashen gudanar da ayyukan kasuwanci na matatar ya fitar, ɗaukar wannan mataki na da alaƙa da yunƙurin faɗaɗa tsarin rarraba man fetur ta hanyar yin dakonsa kyauta, sai kuma daina sayar da shi ga 'yan kasuwa marasa rajista, walau kai tsaye ko kuma ta hanyar wasu 'yan kasuwar. Matatar ta ce hakan zai yi matuƙar taimakawa wajen ganin ta inganta ayyukanta a faɗin tarayyar Najeriya, tare da buƙatar 'yan kasuwa su rungumi tsarin da ta ɓullo da shi na rarraba mai ta hanyar yin dakonsa kyauta, wanda ta ce yana ci gaba da gudana. Haka kuma, ta nemi afuwa kan duk wani tsaiko ko rashin jin daɗi da matakin nata ka iya haifarwa, tana mai jaddada cewa tabbas za a mori hakan da zarar ta aiwatar da shi. Sai dai matatar man ta Dangote ta jaddada cewa ba za ta karɓi duk wani kuɗi da aka biya don jigilar man fetur kai tsaye daga ranar 18 ga watan na Satumba ba. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takaddama tsakanin matatar man ta Dangote, ƙungiyar Nupeng da kuma Dapman, wanda a iya cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare kan ƙudurin cimma muradin kowanne daga cikin ɓangarorin uku. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.